Bismillahirrahmanirrahim. Tsutsar nama ita ma nama ce. Babi na 21. Duk yanda ya so su Mansur su zauna, sun dage da roƙon Sambisa. Ya fahimci ko da ya hana su za su iya bin sa a baya. Hakan kuma akwai haɗari. Don haka ya haƙura aka fita har da su. Sun yi tafiya bai fi ta mintuna 3 ba layin ya yanke. Da sauri yaron DCO ya sanar masa, "Oga, akwai matsala fa. Da alama sun farga da mu don layin ya daina aiki. Hakan na nufin an cire su a waya ne. Don da yana kan wayar ko kashe ta suka yi za mu same su." Shi ma hankalin DCO ya tashi. Amma sai ya dake shi cikin ba da umarni ya ce, "Ku ƙarasa har inda layin ya dakata da aiki." "Ok sir," ya faɗa yana yanke wayar. Su Mansur ba su san halin da ake ciki ba, don suna a ɗayar motar ne. Ga shi kuma an ci gaba da tafiya kamar yadda aka faro. Cikin abin da bai gaza mintuna 32 ba suka iso daidai wajen. Don gefen gari ne sosai. Sun samu mota kaɗai, amma babu alamar mutum. A take duk suka fito. Sauran da ba su san me ke faruwa ba, duk sun zagaye mota da bindiga. Wanda dai yake kamar ogan tafiyar ne ya sake kiran DCO. Ya sanar masa cewar ga fa mota sun samu, sai dai ba su sani ba ko da mutum a ciki ko babu. Nan ma umarnin bincikawa ya ba su. Don haka suka fara aikinsu. Sai dai an hana Mansur da Musaddiƙ zuwa kusa da motar, duk da yadda suke a zalame. Cikin kulawa da ƙwarewar aiki aka buɗe motar. Sai dai me, babu kowa a ciki, sai kayan Samra har da jiƙaƙƙun nan na bokiti. Sun ci gaba da bincike motar ta ko'ina, har suka samu nasarar ganin layin wayar a gefen titin an karya sa. Wasu irin zafafan hawaye ne suka shiga kwaranyo wa Musaddiƙ. Haka ma Mansur ya duƙar da kansa jikin motar 'yan sandan kawai, da alama shi ma dai kukan yake yi. Don ba sai an faɗa musu ba, komai ya tabbatar musu da mutanen nan sun sake samun nasarar tserewa da Samra kuma. Komai an tattara har motar aka wuce da su station. Wasu a cikin 'yan sandan kuma suka watsu a wajenta cikin jeji har ma da cikin ƙauye da ke a ta wajen, bisa umarnin DCO. Don yana zargin wanda suka ɗauke tan ko dai sun shiga jejin ko kuma sun shiga cikin ƙauyen domin tsira, tunda har aka samu motarsu a nan. Sauran 'yan sandan da suka wuce station na ta ƙoƙarin kwantar ma da su Musaddiƙ hankali. Don a take sun nemi bayanai daga kamfanin layin wayar da Samra ta yi kiran Musaddiƙ. Za a binciki dukkan abin da aka yi da layin a kwanakin da suka gabata. Kai tun ma daga ran da aka saye sa. DCO ya tabbatar musu da insha Allahu za a dace ta nan. Ba don dai sun gamsu ba suka haƙura suka tafi. Don bayanan sai zuwa gobe za a same su. Tun da na farka daga nannauyan barcin da na kasa tuna lokacin farawarsa, rufin ɗakin da nake kwance kawai nake iya kallo. Rufi ne da ke tabbatar da ba a ƙaramin gida nake ba. Don yanayinsa da fentin bangon ɗakin kawai ya isa ya tabbatar da haka. Na jima a hakan kafin na motsa da ƙyar. Saman gado nake, tabbas hakan ne. Na ayyana a raina cikin tabbatarwa da kaina. Komawa na yi na sake kwantawa ba tare da na ƙarasa tashin ba. A take komai ya shiga dawo min dalla-dalla. Na zare wayar wanda ke gadina na kira Yaya Musaddiƙ. Bayan ya ƙwace ya shaƙa min abu. Daga haka ban sake sanin komai ba. Kenan dai ɗauko ni ya yi daga can gidan ya maido ni nan saboda gudun tonon asirinsa. Hakan na nufin babu rana balle watan komawa ga zuri'ata. A hankali wasu hawaye suka shiga silalo min masu zafi. Yau saura kwanaki 8 aurena, na tabbata.
Duk hankalin wani masoyina ba a kwance yake ba zuwa yanzu, musamman Yaya Musaddiƙ da Mansur. Hafiz. Wani murɗawa da marata ta yi ya katse min dukkan tunanina. Faɗuwa gabana ya yi, don kuwa lallai lokacin period ɗina ne. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ai ko akwai matsala. Idan na kasance a wannan halin a nan waye zai kula da ni? Don ba ƙaramar wahala nake sha ba har sai an min allura. Wani lokacin ma a yi allurar ta ƙi sauka. Shi ya sa har shan magani nake a ɓoye don kar jinin ya zo. Abinka da ba uwa ba uwa, balle ta gani ta kwaɓa. Sai babu wanda ya san ina hakan har yanzu. Kuma na jima ina yin hakan, don ko yanzu kusan watana 5 kenan ban yi ba. Saboda ba na wasa da maganin, a duk sanda na san kwanakin period ɗina sun gabato. Yanzu ma da a ce akwai sha kawai zan yi shi kenan ba zai zo ɗin ba. Jin ya ɗan lafa min na sake buɗe idanuwana tare da yunƙurawa da ƙyar na tashi zaune. Ɗaki ne babba, sai dai babu komai a cikinsa sai iya katifar da nake a kai. Ashe ba gado ba ne, irin ƙatuwar katifar nan ce irin wacce ba a sakawa a gado. A hankali na miƙe da ƙyar. Windows ɗin ɗakin na bi na lalleƙa. Sai dai ba na iya gane komai, sai dai ina iya jiyo maganar mutane ƙasa-ƙasa. Hakan ya sa na nufi inda nake kyautata zaton ƙofa ce. Bugawa na shiga yi babu ji babu gani, ina kuka. Sosai nake ma ƙofar bugun hauka da na san dole ne ya dame su. Amma 'yan iskan nan kamar kurame. Ga wani irin murɗi da marata ke min na azaba. Tun ina ƙarfin hali har na sulale ƙasa jikin ƙofar na zube. Tuni na yi sharkaf da zufa na azaba. Ga jikina da ke rawa. Sai kuma uban kuka da nake ina kiran sunan Allah da fatan Yaya Musaddiƙ ya zo ya ɗauke ni. Dukkanin bayanan da DCO ya buƙata an kawo daga kamfanin layin wayar mutumin. Don haka ya yi zaman dubawa daki-daki. Sabon layi ne, an kuma buɗe sa wata ɗaya da ya gabata. Sai dai ba a taɓa waya da kowa da shi ba sai lambar Yaya Musaddiƙ da Samra ta kira. Sai kuma lamba ɗaya jal da saƙonni kawai aka dinga tura masa da ita. Dukkanin saƙonnin kuma a gajarce ne, babu kuma wata ma'anar da za a fahimce su, sai su da suka yi abinsu. A yanda kuma saƙonnin suke kamar babu sanayya tsakanin wanda ke amfani da layin da mai tura saƙon. Da alamu suka tabbatar shi ne ya saka aka yi kidnapping Samra ɗin. Abin ya tsaya ma DCO a zuciya. Amma dai ya sake ba da lambar da ake tura saƙon ita ma a ba su bayani a kanta. Nan ma sun ce sai washegari. Hakan ya sa DCO sakawa a yi masa tracing namba ɗin kafin su kawo bayananta. Sai dai me? Sam layin babu shi a kan network kwata-kwata ma. Hakan na nufin shi ma mai shi ya karya shi ɗin kenan, ko ya yarda ko ya sauke. Wani irin dukan ɓacin rai DCO ya kai ma desk ɗinsa, don ya fahimci wannan al'amarin gaba ɗaya akwai rainin wayo a cikinsa. Duk kuma wanda ya shirya ɗauke yarinyar nan yana da basira ƙwarai da gaske. Don bai ɗauke tan ba sai da ya gama tsara dukkan hanyoyin ɓullewarsa daki-daki, ta yanda gano wane ne shi zai yi matuƙar wahala. Amma babu komai, ai dole ne ko yaya ya yi kuskure, da kuma wannan ɗan ƙaramin kuskuren kaɗai za su iya kama shi insha Allah. Ranar da kansa ya zo gidan Abba ba yaransa ba, lokacin kuma an yi sa'a duk suna gida. Hatta Nabil ya zo weekend bai koma ba, don shi a hostel yake zama. Hafiz dai ya koma bisa tursasawar Yaya Musaddiƙ. Da farko kicin-kicin Mom ta yi da fuska, don ita fa magana ta gaskiya zancen Samra ɗin nan ya fara isar ta. Zirga-zirgar da 'yan sanda ke musu kullum a gida yanzu ta fara ci mata rai. DCO da ke ta binta da kallo cikin dakewa ya ce, "Ina ganin muna gab da ganin Samra insha Allahu." Mom da ta gama cika taf cikin ɓacin rai ta ce, Yo dama ku ne ke wahalar da kanku, duk ma inda take ai ita ce ta kai kanta. Don ni na san abokan iskancinta ta bi wani garin kawai suke zaman shashancinsu a wani wajen. Amma yallaɓai duk kun bi kun tada ma kanku hankali mu ma kun gagara barin mu mu huta, haba. Samra dai Samra dai kamar wata allura ko sarƙar gwal ko diamonds. To amma Hajiya duk kin san da haka me ya sa ba ki sanar mana ba tun farko? Ni, rufa min asiri na mutu maza su kai ni ba mata ba. Ta ya zan sanar muku kuwa yallaɓai a ce kuma na laƙa mata sharri? Ka dai san ɗan riƙo, ko me za ka masa ba tsira kake ba. Amma tun yaushe wannan yarinyar ke bin maza suna barin gari? Wane hotel ne ba ta san da zamansa a garin nan da wajen garin nan ba? Ai ni ba na raba ɗayan biyu, wannan yarinyar ta zubar da ciki sama da sau bakwai kuwa. Tunda nan za ta dinga mana ihu da murƙususu wai mararta na ciwo. Haka za ka ga jini na bin ta. In ba zub da ciki ba kuwa me ta yi? Kai kawai DCO ke faman jinjinawa. Yayin da Abba ke ta hararar Mom da yi mata alamar ta yi shiru, amma matar nan sai da ta kai aya ta haɗiye yawun bakinta ƙato kamar an ɓarka zani. Kallon Abba DCO ya yi bayan ya gama ɗan rubuce-rubucensa. Amma Alhaji matsayinka na uba duk ka san da hakan ba ka taɓa ɗaukar wani mataki ba? Kafin Abba ya yi magana caraf Mom ta sake amshewa. Matakin me zai iya ɗauka a kanta yallaɓai bayan duk gidan nan babu wanda take shakka ko tsoro ta fi ƙarfinmu. Sannan ɗan uwanta duk da saninsa take komai tunda shi ne kawalinta. Amma Hajiya ina magana da mijinki ne. Shi kuma nake son ya amsa min wannan tambayar. Kai Mom ta ɗauke gefe tana taɓe baki. DCO ya sake mai da hankalinsa ga Abba da yanayinsa ya nuna sam ba ya jin daɗin abin da Mom ɗin ke yi. Amma ya gagara tsawatar mata. Kai nake saurare Alhaji. To yallaɓai ni me zan ce? Al'amarin ne gaba ɗaya akwai ruɗarwa. Amma ina yin iya bakin ƙoƙarina. Sai dai ka san mu maza ko da yaushe kana waje ba zaman gidan kake ba. Shi ya sa ita ta fi ni sanin abubuwan. Shiru kawai DCO ya yi tare da zuba ma Abba da ke ta 'yan kame-kame ido. Yaya Musaddiƙ da idanuwansa suka cika da ƙwalla cikin sarƙewar murya ya ce, Ranka ya daɗe Samra ba ta taɓa aikata fasikanci ba. Sannan in ba a kan aikin nan nata ba zan iya rantse maka ba ta taɓa shiga hotel ba. Sannan ciwo da take yi tana yin sa ne duk wata sakamakon al'adarsu ta mata. Amma ina ga a bar maganar nan, duk kuma inda take insha Allahu addu'armu na biye da ita. Allah ya bayyana ta ya kuma ba ta kariya daga sharrin duk wani mai sharri. Maganganun Yaya Musaddiƙ sun sake saka Abba shiga wani yanayi. Don sai zufa yake yi kamar wanda ya haɗiyi kunama. Yayin da Mom ke ta ƙunƙuni ƙasa-ƙasa tana jin kamar ta rufe Musaddiƙ da duka. Sai dai babu damar hakan, ko don DCO da ke zaune. DCO ya gamsu da zancen Musaddiƙ. Don haka bai sake cewa komai ba ya miƙe. Miƙewar shi ma Musaddiƙ ɗin ya yi ba tare da ya sake kallon inda su Abba suke ba ma. Don bai taɓa jin ɓacin rai mai tsanani a kan abin da suke musu ba irin yau. Wani irin zafi yake ji a zuciyarsa game da su matuƙa. Ciwo ne sosai ya ci ƙarfina har ma nake ganin ya ninka wanda nake yi a baya. Ko hakan na da nasaba da yadda na sha magani wata na 5 kenan ma ban yi ba. Sama-sama nake jin ana buɗe ƙofar. Daga haka ma na yi ɗif, alamar hankalina ya gushe daga gangar jikina. Da sauri wanda ya shigo ɗin ya koma baya ganin Samra ta suma. Cikin tashin hankali yake sanar ma sauran 'yan uwansa. Kai yarinyar nan fa kamar ta mutu. Mutuwa fa? Suka faɗa a tare suna cikin zaburowa. Komawa ya yi da gudu yana faɗin ku zo to ku gani wallahi. Duk bin sa suka yi cikin sassarfa su ma. Wanda ke da ɗan yanayin Hausawa a cikinsu ne ya ce, kamar suma dai ta yi.
A yi a kira Oga please, ka san dai irin gargaɗi da sharuɗɗan da ya gindaya mana. Kar mu ce za mu yi shiru mu zo mu samu matsala. Exactly, maganarka gaskiya ne.
Ya faɗa yana ƙoƙarin danna waya. Duk cikin harshen Nasara suke maganar. Bai fi mintuna 2 ba sai ga shi ya dawo. Ya sanar musu Oga ya ce duk su fita a ɗakin, za a zo da dakta yanzu. Hakan kuwa aka yi, duk suka fita. Ayo ya kulle ɗakin kamar yadda aka umarce sa. Ba ko a cika minti 30 cif ba sai ga direba ya kawo likita. Ita kaɗai ta shiga ɗakin bayan Ayo ya buɗe mata. Sai da ta ƙare wa fuskar Samra kallo kafin ta kira Ayo ya taimaka mata suka maida ta saman katifar. Duk taimakon da ya dace ta yi ƙoƙarin ba ta. Cikin ko ƙanƙanin lokaci ta farfaɗo. Sai dai tana buɗe ido ta dafa mararta da hannu bibbiyu tana kuka da murƙususu sosai. Da ƙyar ma take iya amsa tambayoyin dakta ɗin. Kasancewar likitar ƙwararriya ba a wani ja da nisa ba ta fahimci matsalar Samra. A take ta yi kiran wanda ya saka ta aikin. Ta sanar masa za ta turo sunayen magunguna da allurar da take buƙata yanzun nan a siyo a kawo mata. Ya ce ok, ba damuwa, ta tura. Rubutawa ta yi ta tura. Sannan ta ci gaba da ba ma Samra taimakon da ya dace kafin a kawo. Ba a ɗauki lokaci ba Ayo ya yi knocking. Izinin shigowa ta ba shi. Ya shigo ɗauke da leda ya ce an kawo ne a ba ta. Amsa ta yi da godiya. Shi kuma ya juya ya fita. Duk zafin ciwo ba ya hana ni shiga ruɗani a duk sanda za a min allura. Yanzun ma haka ne. Don tun da na fahimci abin da take shirin mun na birkice mata. Duk yanda ta so tanƙwara ni kuwa ta kasa. Don da gasken gaske na tsani allura har ma da magani. Dole ta yi kiran wani wai ya zo ya riƙe ni. Na ko tuɓure a kan wallahi babu shegen gardin da zai taɓa ni. Ta ɗauka azabar ciwo ne kawai ta saka ni faɗin hakan. Sai da mutumin da ta kira ya shigo yana kawo hannu suka ga na rarumi handbag ɗita zan kai masa duka sannan. Shi ko ya yi baya da sauri yana yare da ɗaga hannaye sama. Ina kallon ta ta yi murmushi da ba shi umarnin fita. Ita kuma ta ɗauki waya. Sai da ta daddanna sannan ta kai kunne. Ina jin ta sama-sama tana sanar ma wanda ta kira cewar ina tsoron allura. Na kuma ƙi yarda a riƙe ni. Ban san me aka gaya mata daga can ba, na dai ji ta tana cewa ok. Daga haka ma ciwo ya ci ƙarfina har ta yi allurar ban ma sani ba. Saboda yanda marata ke min azaba har ina shiɗewa. Sai gani ne kawai ta haɗa kayan tafiya. Babu jimawa barci ya ɗauke ni. Dama haka allurar ke min duk sanda aka yi ta. In dai aka min irin allurar nan cikin amincin Allah, da na yi barci na farka shi kenan. Amma abin mamaki yau saɓanin haka. Don cikin dare na farka amma da sabon ciwon maran da ya fi na farko ma. Ciwo sosai har na suma sau kusan biyu. Ban ma san yaya aka yi ba na ga dakta ɗin ɗazun a kaina. Tare da wata fuska da na taɓa sani. Sai dai na manta a ina na san fuskar. Don ciwo ya saka ni galabaita. Dishi-dishi nake ɗan ganin su. Amma tabbas na san fuskar wannan mutumin. Kuma ya kamata na tuna ina ne na san shi. Yanzu ma dai barci ne mai nauyi sosai ya sake yin awon gaba da ni. Ba tare da na gama tantance fuskar mutumin ba. Ban kuma farka ba sai washegari da rana gatse-gatse. A yanzun ma dai ba farkawar daɗin rai ba ce ba. Don still dai ciwon ne ya farkar da ni. Ta yanda har sai da dakta ta sake dawowa. Yanzun kam, na ga alamun ruɗanin yanayin nawa a fuskarta ita ma. Don bayan ta ɗan dudduba ni fita ta yi tana danna waya. Da alama magana take son yi da wani. Ba ta wani jima sosai ba ta sake dawowa. Allurar dai ta sake fakar idona ta min. Sai dai, da alama ta ma fi ta jiya ƙarfi. Don ko minti 2 cikakku ban yi ba na sake komawa barci. Daga haka ban san wainar da ake toyawa ba kuma. A ɓangaren dakta bayan ta ma Samra allurar barci ya ɗauke ta.
Babu jimawa wanda ta kira a waya ya iso. Kamar yadda ta shawarce sa da kai Samra asibiti ya amince. Sai dai da kansa ya nuna zai kai su asibitin da ta tabbatar masa akwai dukkan tsaron da suke buƙata.
Kuna magana da Hajiya Mira mai kayan mata. Don Allah don Annabi mata, na zo muku da wani magani. Ina macen da ba ta da kwanciyar hankali take cikin matsala a cikin gidan aurenta. Ina macen da ta zama bora kishiya ta hana ta zaman lafiya ita da mijinta. Ina macen da dangin miji suka hana ta kwanciyar hankali da ita da mijinta. Wannan maganin da kuke gani, rantsatsen magani ne mai cike da sirrika na mallaka iri daban-daban. Don Allah don Annabi, ban yarda mace da ta san tana zaman lafiya da mijinta ta yi amfani da wannan maganin ba. Wannan maganin an kawo shi ne domin mace da take cikin matsala take fuskantar barazana a cikin gidan aurenta. Wannan maganin na matan da suka rasa gane kan mazajensu ne, ko kuma matan da mazajensu suke neman matan waje. Don Allah idan har kin san kina fuskantar wata matsala a gidan aurenki, ki jarraba wannan maganin. Wannan mallaka da kuke gani, mallaka ce mai sirinji. Ba a sa ta da hannu, ba a sa ta da hannu, da sirinji ake matsa ta. Ko kuma ki zuba ta a leda ki matsa a gabanki. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan mallakar, in ba ku ƙaramin misali, mallaka ce da take da mahaɗi iri daban-daban. Duk macen da ta yi amfani da wannan mallakar ta cutar da mijinta, ban yafe mata ba. Domin muna kawo muku wannan mallakokin ne domin ku samu waraka da samun kwanciyar hankali a gidajen aurenku. Ba don cuta ko kuma zamba ba. Ina macen da namiji ya cuce ta, ya kuma yaudare ta, ya sadu da ita kuma ya ƙi aurenta. To don Allah ta yi amfani da wannan mallakar mai sirinjin ta matsa a gabanta, ta haɗu da shi sau ɗaya kawai cak, daga ranar kuma ta yi blocking ɗinsa ta kashe wayarta in ta ga dama ta bar garin. Babu zaune, babu tsaye, babu kwanciyar hankali sai ya nemo ki kuma sannan sai ya aure ki. To haka zalika mace da take cikin tashin hankali, take da baƙar kishiya, take da dangin miji wanda suka tsangwame ta. Don Allah ta yi amfani da wannan mallakar sirinjin. Kuma wannan mallakar mai sirinjin ba wai mallaka ce wanda idan kika yi amfani da ita sau ɗaya tak shikenan ta gama aikinta. Mallaka ce da sai ta yi shekara 10 a jikinki kuma ba ta da makari. Sai dai idan ke kika karya abinki ta hanyar yi wa mijinki wulaƙanci ko kuma bin hanyar da bata dace ba. Shi yasa na ce muku wannan mallakar sirinjin na wanda suke cikin tashin hankali ne, masu baƙar kishiya, annamimai wanda suke hana su zaman lafiya da mazajensu. Idan har ƙauna, nuna kulawa, ki zama matar so kuma mowa a wajen mijinki, to ki yi amfani da wannan mallakar sirinjin domin ita ce kankat. Wasu sirrikan ma ba za su faɗi a nan ba. Sannan kuma ita wannan mallakar sirinjin ba a samunta a kasuwa, a wajena kaɗai ake iya samunta. Ga masu buƙatar ingantattun magungunan Hajiya Mira, za su iya tuntuɓa ta ta nambar waya kamar haka: 070 45 76 76 86 ko kuma 090 31 81 06 24.